Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a Fa'ida ta Kowa. Kamar yadda muka ce, za mu riƙa kawo muku shirye-shirye iri daban-daban a Fa'ida ta Kowa. To yau cikin ikon Allah za mu kawo muku shiri ne na musamman na harkar lafiya, wato Lafiya Jari. Za mu rinƙa kawo muku shi shi ma akai-akai, lokaci-lokaci, inda za a dinga yin bayani akan cututtuka, musamman ma cututtukan mata, inda za su ringa jin bayanai akan irin larurar da take damun mu. Sannan kuma za mu ba da dama ma a yi wa likita tambaya domin ya ba da amsa. To yau dai muna tare ne da likitanmu wanda zai shigo cikin wannan shiri, wato Dr. Nura Aminu. Shi ma ƙwararren likita ne da yake gabatar da shirye-shirye a ɓangarori daban-daban. To Dokta, sai in ce barka da zuwa wannan shiri namu na Lafiya Jari.
A yauwa, barka ka dai, Najma.
Kamar yadda na yi wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci bayani akan yau za mu tattauna ne akan harkar cututtukan mata, kuma za mu ba da dama matan ma su rinƙa bibiyan mu, kuma da lambar waya ma da za su gani akan akwatinsu na waya ko duk dai a inda suke kalla, domin su rubuto tambaya idan suna da irin larurar da muka tattauna a kai. Wataƙila ko ba larurar ba ce ba ma, za su iya rubuto tambaya, duk ranar da aka faɗo kan wannan larurar kaga tambayar su za ta yi amfani. To likita, bari in miƙa su gare mu mu ji wane ciwo za mu tattauna. Kamar dai dama mun ce za mu tattauna ne akan ciwon sanyi, wanda da 'yan mata da matan aure duk yakan addabi al'umma. Sannan kuma za ka ga yana ɗan kawo ma 'yar matsala a harkar auratayya. Saboda haka ƴan uwa mata, muna so mu ji me yake jawo irin wannan ciwon.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kusan ciwon sanyi al'amari ne wanda a halin yanzu yakan taɓa kusan dukkanin ajujuwa na mata. Ajujuwa su ne kama da yara ƙananu masu tasowa, 'yan mata kenan, shekara 7 zuwa 12, kuma shekara 12 zuwa 21, ko kuma zuwa sama, har ma waɗanda suka kai dattijai suka girma haka. Shi ciwon sanyi kalma ce da kusan a Hausa marasa lafiya akan fi amfani da ita, akan danganta wa kusan kowane ciwo. Amma Hausar da za a fi ganewa shine wannan karan ciwon sanyi da muke nufi, ciwon sanyi wanda mata ko kuma mazan ke amfani da shi domin bayyana wani alamun ciwo wanda ya danganta ko kuma ya shafi al'aurarsu. Wannan shine domin za ku ga wasu lokacin mutum zai iya cewa yana ciwon haƙori, sai a ce ciwon sanyi. Ciwon baya, sai a ce ciwon sanyi.
Sanyi, gwiwa sanyi, duk
Yawwa, ido baya gani sosai, sai a ce sanyi. To bari mu bambance mu sanyi, tunda kalmar Hausa ce, har yanzu ni ban samu wani kalmar da ake amfani da ita domin a bambance a ce a'a, ga ciwon da ake nufi kamar mu na infection da ya shafi al'aura na mace ko namiji ba. To za mu yi magana akan ciwo na wanda mu a turanci mukan kira su kamar genital infections. Ciwo ne wanda ke kama hanyar al'aura, inda idan namiji ne ake cewa kamar inda yake ma'amala auratayya, idan mace ce za a ce to hanyar da take ma'amala auratayya kenan. To idan za mu ɗauki ɓangare na mata ne yanzu, a kansu za mu yi magana. Bari mu fara da infection ɗin da yake kama mata. Shi kamar yadda halittar take, domin dole mu fara daga asalin halittar wurin, mu gani ya tafiyar take, ya za a iya bambancewa, sannan wane ciwuka ne sukan iya yaɗuwa ta wannan ɓangare. Akwai hanya biyu a al'auran mace. Akwai hanya ta farko wadda hanya ce ta mafitsara, inda ake yin fitsari, sai kuma hanya ta biyu inda mace take yin al'ada, inda ake haihuwa kenan, kuma inda ake samun haihuwa ɗin, ake saduwa kenan ta hanyar auratayya. To kowane hanya a wa'innan guda biyun ƙwayoyin cuta na iya shiga, wanda su ake kira infection, genital infections na hanyar saduwa a aure ko al'ada ko haihuwa. Hanya ta biyu ta fitsari, mu a turanci ana kiranta urinary tract. To akan kira ta urinary tract infection, ƙwayoyin cutar da suke kama hanyar mafitsara, su kuma waɗannan suke kama hanyar al'ada.
A dalili shine suna da dangantaka da juna waɗannan hanyoyi. Shi sa a yawancin matasan mata bambancewa daga ina matsalar take yana ba su wahala, saboda kusan alamu iri ɗaya suke zuwa da shi, sai dai bambanci ina ne ya shafa. Duk da kasancewa idan tafiya ta yi nisa, a hanya ɗaya tana iya shafa ma hanya ɗaya. To za mu gani idan shirin ya yi nisa da dukkanin alamomi da bayan cuta da yadda suke faruwa. Za mu fara yin bayani a kan cutar sanyi, infection wanda yake kama hanyar da ake saduwa ta auratayya ta mata. Muna kiransa sexual transmitted infections ko kuma diseases wanda ke kama hanyar saduwa. To su sexual transmitted infections ɗin da su kansu a maka za su iya rabuwa gida biyu. Akwai waɗanda ba ta hanyar sex ɗin, ta hanyar saduwan aure aka iya ɗaukar su ba, amma dai nan suke kamawa. Nau'i na biyu kuma, ko kuma aji na biyu, suna kama au suna faruwa ne ko suna yaɗuwa ne ta hanyar saduwa na auratayya. Wannan kenan. To suna nan da yawa, abubuwa ne da dama suke kawo su. Bari mu fara ɗaukan wanda aka ce sunansu infections, ma'ana waɗanda ƙwayoyin cuta ke haddasa su, wanda ake iya ɗauka daga wannan mutum zuwa wannan mutum. Za mu fara bayani akan wani cuta ana ce mata gonorrhea, wanda ciwon sanyi ne wanda ta yi shekara da shekaru waɗanda suka addabu musamman wannan sashe namu na Afirka. Za ku ga cewa kusan da yawa ta daɗe wannan ƙwayar cutar, kuma an yi fama da ita sosai, ta cutar da mata da dama, ta hana su haihuwa, ta hana su zaman ciki, bari kenan, ta hana su auratayya baki ɗaya sosai sosai, kuma ta ƙara yawan zuwa asibiti, ta karya tattalin arziki, domin za ka ga wasu garin neman magani haka za a yi ta yi, a ta kashe kuɗi maimakon a je a abinci da abubuwa, an zo ana ta yi. Da yawa irin wannan ciwo ya cutar da yaran da ake haifa, an haife su da larura sakamakon wannan ƙwayar cuta, sun zo sun ƙare da matsala ta gani ko kuma ta ji ko kuma ta ji. Za mu gani idan shirin ya nisa. Bari mu ɗauki shi wannan ciwo na gonorrhea, ciwon sanyi da yake kama al'aura a jikin mata. Sunansa gonorrhea, wani ƙwayan cuta ne na bacteria yake kawo shi. Su dama ƙwayan cuta dangi ne da su, kusan dangi guda uku su ne manyan dangi da nake da su. Akwai bacteria, akwai virus, akwai kuma wani abu da ake ce masa fungi. To duk waɗannan nau'i ne na ƙwayan cuta. Ya kamata masu saurare su sani, saboda za mu zo wurin da za mu yi bayani akan cewa ai ana cewa ciwon sanyi baya warkewa da maganin asibiti. Haka dai yana ta yawo a wurin mutane da sauransu, har a sa wasu suke zuwa asibiti. To rashin tantancewa wa menene ya kawo, to wannan shi yake ba da wahala wurin magancewa, har ma a ce ai baya warkewa. Ana samun wannan matsalar, zaki gani wasu za su zo mana asibiti su ce, "Likita, ina fama da kaza, amma fa dama an ce maganin asibiti baya warkarwa."
Baya Warkarwa.
Eh, na saboda na je wuri kaza, na je wuri kaza.
To akwai wani
akwai dalili ba wanda hakikanin gaskiya in dai za a bi tsari namu na likitanci, to ana warkewa. Ciwo ne wanda ake warkewa, babu dalili da ba za a warke ba, gaskiya ne. Gonorrhea ana ɗaukar ta ta hanyar wani ƙwayan cuta, bacteria. To ta hanyar da take yaɗuwa, wani hanyoyi ne suke yaɗuwa? Hanyar da take yaɗuwa shine hanya na mu'amala na saduwa tsakanin namiji da mace ta hanyar al'aurarsu na saduwa. Wannan shine hanya na farko wanda ƙwayan cutar ke yaɗuwa. Hanya ta biyu shine a ƙwayan cutar nan banda saduwa ta hanyar al'aura na namiji da mace, shine hanya ta biyu shine saduwa kamar ta al'aura da baki. Dan misali, namiji yana ɗauke da wannan ƙwayan cuta, sai ya suke masu irin saduwar nan ne da bakin mutum, ko kuma don jin daɗi su sun so su yi mu'amala ta sha'awa da bakin wani abokin saduwarsu, to zai iya shafa ma wannan ƙwayan cuta na gonorrhea, ya zamanto hanyar baki ta kama da bakinsa zuwa maƙogwaro, sai a ga alamomin a nan suke. Haka kuma wannan ƙwayan cuta ta gonorrhea ana iya samun ta ko kuma ana iya sata ta hanyar da mutane suke yin bayan gida, irin masu ɗabi'a wadda ba ta da kyau ta hanyar saduwa da mutum ta hanyar da yake yin bayan gida, ko mace ko namiji. To idan wanda abokin saduwa yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta suka yi mu'amala, Zai iya yiwuwa ya sa masa wannan ƙwayan cuta ta hanyar da yake yin bayan gida. Wannan su ne hanyoyi da ake iya ɗaukan wannan ƙwayan cuta ta gonorrhea na ciwon sanyi.
Likita, kamar 'yan mata da ba su yi aure ba fa? Duk dai mun ce wataƙila gonorrhea shi ma kamar ciwon sanyi. To kamar 'yan mata da ba su yi aure ba, su kuma ta yaya za su iya samu, tunda akwai 'yan matan da ba su san ɗa namiji ba, ba su yi aure ba, kuma za ka ji ana cewa suna da ciwon sanyi?
To a bincike da aka yi sosai kuma duba ga yawan marasa lafiya 'yan mata da suke zuwa asibiti neman lafiya, ya nuna cewa akwai ƙaranci matuƙa sosai na ciwon sanyi wanda na gonorrhea ne a 'yan mata waɗanda ba su taɓa ma'amala da namiji ba. Akwai ƙaranci sosai. Za ku gansu da alamu na ciwon sanyi wanda za mu zo su, amma ba na gonorrhea ba. Akwai ciwon sanyi a dana nan wanda shi ya fi yawa akan wanda ma ba su taɓa ma'amala ta zamantakewa na tsakanin namiji da mace ba, wanda ji alamomin su ɗaya ne. Amma shi wanda da muka ɗauka na farko ba shi da yawa a cikin 'yan mata. Eh, yana da ƙaranci sosai, ya fi ga masu ma'amala na aure. Akan samu wani lokacin idan an yi rashin sa'a, irin mata kamar waɗanda suke yawan wasa da al'aurarsu da hannunsu da datti suna yawan sa, ko kuma wani yana yawan sa musu sosai, ko kuma yara ƙananu. Za ku ga abubuwan da suke faruwa yanzu abin takaici, manya suna neman 'yan ƙananun yara, yaro shekara, yarinya shekara 1, shekara 2, irin masu rape case ɗin nan. Eh, bai kai ga su penetrating su cutar da al'auranta ba, amma dai wasan da suke yi da su sun sa musu wannan ƙwayar cuta, sai su tashi ya zama to suna da Eh, amma za ka gansu kamar intact, kamar ba su taɓa sanin namiji ba, amma wani abubuwa da suke yi na abin da ba a so ya sa musu wannan ƙwayar cuta.
Suna da
Amma duk da haka ba su da yawa. To shi wannan, banda mun ji me yake kawo shi da yadda ake ɗaukansa, to menene alamomin sa? Shi ciwon sanyi na gonorrhea, alamomin da yake bayarwa, abu na farko shine a fitar ruwa daga gaban mace, ruwa fari mai kauri, kuma yana zuwa yawancinsa kamar kakin majina ko ɗan tumbuɗin yaro. Kuma haka yake zuwa kusan ko da yaushe, ba sai bayan al'ada ko kafin al'ada ba. A'a, yana nan kusan kullum za ta gan shi yana fitowa, yana fitowa, kuma yakan zo da wari sau da yawa. Mafi aksarin lokaci wannan ruwan yakan yi wari. Sannan wannan ruwan yakan canza kala, ya banda farin da ya ɗan canza, ya ɗan yi kamar ruwan madara, ɗan greenish kaɗan, ya ɗan yi ɗan sa kala kalan kore kore kaɗan haka, ko kuma ya ɗan yi kalan kamar ruwan, wani lokacin zai yi kamar ruwan hanta hanta kaɗan, ya ɗan yi dark brown ruwan kenan mai wari. To kuma koyaushe wanda wacce take ɗauke da wannan ciwo za ta dinga ganin sa yana yawan ɓata mata wandon da take sawa. Yana da bambanci da wasu ruwan da suke da za su gan shi daban. To wannan shi haka yake zuwa. Sannan alamu banda ruwan da yake fita, kun ji alamomin sa yadda na faɗa. Sai kuma ciwon mara. Sukan samu ciwon mara masu wannan yanayin a mata kenan. Banda ciwon mara sai kuma kumburin gabansu. Suna samun kumburi wasu masu matsala na gonorrhea, ciwon sanyi da ya shafi gonorrhea. Sai zafi wurin ma'amala ta zamantakewa tsakanin miji da mata. Lokacin saduwa mace da namiji ana samun jin ciwo na zafi. Sai su ce musamman mata ɗin suna ɗan jin ciwo kamar dai ɗan zafi zafi haka. Wani lokacin gonorrhea idan ya yi nisa za a ga shi kansa discharge ɗin da muna kiransa vaginal discharge, wannan ruwan da ke fitowa wanda na faɗa muku alamominsa, to yakan haɗa da jini. Jinin ba da yawa ba, ɗan stain na jini kaɗan za a ɗan ga yawa, za a gan shi ruwan yana zuwa da wari sosai, yana damunta. To yakan zo da wannan alamu. Wani lokacin idan mace na tafiya za ta dinga jin ciwo lokacin da take tafiya, tana motsa jikinta akwai zafi, za ta ɗan dinga jin ciwo lokacin da take tafiya kenan, za ta dinga jin zafi a gabanta. Ana samun waɗannan abubuwa da sosai a lokacin abu. Wani lokacin macen da take da gonorrhea za ku ga tana da ƙarancin sha'awa. Yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu yanzu a asibiti, mata za su zo su ce su suna da ƙaranci na sha'awa. Akwai abubuwa da dama da suke kawo su wannan, shi ma a hankali za mu zo kansu.
Wani abu ne daban.
Eh, to amma A cikin wannan larura ta ciwon sanyi, wanda wannan ciwo ne ya kawo shi ƙwayan cuta, suna fama da ƙarancin sha'awa. Wani lokacin suna fama da bushewan gaba, domin idan ruwan nan ya fita mai wari, mai kauri, sai kuma gaban ya bushe saboda ya ɗan kumbura. Halittar wurin ta canja, domin a ka'idar halittar wurin santsi ne da ita da danshi a koda yaushe da ruwa a ciki. So idan ƙwayan cuta suka kumbura wurin, sai ruwan ciwo, to sai kuma bushewa. Idan ya yi tsanani haka ga kamar tamkar faso yake wurin. Eh, ya yi kakkare da yawa. Shi sa lokacin da ake ma'amala ɗin har suke jin ciwo, suna jin ciwo sosai. To wa'innan su ne wasu daga cikin alamomi na shi wannan ciwon sanyi na gonorrheal infection kenan da ake fama da shi.
Ai dokta, ina jin za mu ɗan gintse a nan. Idan Allah ya kai mu wani lokacin da za mu sake gabatarwa, sai mu ɗora daga alamomin kuma mu ji menene abu na gaba. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gintse shirin a nan, kuma in Allah ya yarda, kamar yadda muka alƙawarta muku, a wani lokaci za mu sake fitowa ta biyu tare da likita, za ku ji mu ɗauke da wato sauran batutuwan da suke jawo, ko inda akwai sauran alamomi, za ku ji yadda likita zai mana bayani. Kuma za a iya rubuto tambaya, waɗannan abubuwa dai da aka ji mun tattauna, to za a iya rubuto tambaya ta 070 sai 35151 376, duk da za ku gani ma a akwatin talabijin ku ko wayoyinku wanda za ku ringa wato ganin mu a ciki. To, Dr. Nura Aliyu, sai mu sallama da masu kallon.
Ni ma ina yi muku sallama.
A madadin wanda ya ɗauki hoto ya tace, Al'amin Muhammad Garba, ni Lami Sulaiman